Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, an kashe mai gidan Bello Turji, sojojin Najeriya da sojojin ƙasar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma mutanen ƙasar Najeriya a dangane da batun kisan da aka yi, wanda a yanzu haka, mai sauraro, an kashe babban yaron Bello Turji sakamakon abubuwan da suke faruwa. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a yanzu haka na san ka san cewa Bello Turji ya addafa wa Najeriya, wanda yake fitowa yake ikirarin cewa babu wanda ya isa ya ga bayansa. Haka zalika kuma ya tare motar sojojin Najeriya ya ƙwace ta a cikin daji, wanda ya banka mata wuta. A yanzu haka, mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji kanun labaran da za mu kawo muku a halin yanzu, wanda ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Najeriya ka tsaya ka saurara. Haka zalika idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar shi ma ka tsaya ka saurara. Kamar yadda za mu kawo muku labaran kai tsaye ne. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, an hallaka mai gidan Bello Turji, wanda a yanzu haka lamarin ya jawo wa mutane da yawa cece-kuce a kafofin sada zumunta. Wasu da yawa sun fara magana akan cewa shi ma kansa Bello Turjin ya kamata a hallaka shi sakamakon kisan gillar da yake wa bayin Allah. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ba a san inda Bello Turjin yake ba, amma kuma a halin yanzu an kashe mai gidansa. Kaga dole kuwa a san inda Bello Turjin yake. Bello Turji ya kasance babban ɗan ta'adda wanda yake jawo wa mutane zagi a kan Najeriya, kamar yadda a yanzu haka yana hallaka mutane kuma yana ikirarin cewa shi babban musulmi ne. Kamar yadda a yanzu haka Bello Turjin dole zai fito ya zazzafan bidiyo a dangane da kashe mai gidan nasa. Kamar yadda a yanzu haka ga wannan cikakken saƙon, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe a dangane da sojojin Nijar da na Najeriya. Ga rahotannin, ka saurara.
Inda wannan abu da gaske ake yi, yau da suka ga akwai shashanci da mai da ƙasar baya, ai sojoji ne suka zo suka kore shugaban demokaradiyya, kuma mutanen ƙasa suka yi na'am da shi, sannan suka daƙile waɗannan abubuwa.
Amma da har ana ci da samun
Ko ana samun ta'addanci, kai kayi kaɗan ka ɗauki hotonka a jamhuriyar Nijar, ka yi amfani da network na wayoyin ƙasarsu, ka ce ga ka kai ne Bello Turji. Ai Bello Turji asalin shi ai ɗan Nijar ɗin nan. Ai hukumomin Nijar suna cewa in ya cika shege ya zo. Ai ya tura yaran shi, wasu 'ya'yan iska daga nan, ai sun shirya yaran shi su je su taimaka don a kawo ma gwamnatin Cani cikas. Daga Najeriya aka kulla wannan abin, suka ƙetare ƙasar. Ina gaya maka, ta cikin ƙaramar hukuma ta suka hita, suka fita wani ƙauye da aka ce ma Basira. Basira ita akan iyakar Sabon Birni da Gidan Rumji na jamhuriyar Nijar. Ba su shiga cikin Gidan Rumji ba, nan take aka yi musu zoba, ko halbarushi ɗaya ba harba ba. Aka zagaye su, aka karɓe makamansu, aka kama su wajen su 67, aka kai su Niamey, aka yi interrogating nasu. Turji ya hito yana cewa ba Ɓalere ba ne, ba wane ne, bayan ga hoton Ɓalere kuma ya ɗauko wani yaro ya ce Ɓalere ne.
Da abubuwan da ka duba idanunka na aiki. Sashen Hausa na Muryar Amurka zai so ji daga bakinka. Me ka ganin mai idanka a cikin jihar Zamfara, kuma wani hali ake ciki?
To jama'a, murna ne muka gani yau. Yau da zuwan mu, yaran mu jiya sun samu kai sun kashe wannan shege dan ta'adda Halilu. To na farkon kenan. Mun tabbatar su irin su Turji da sauransu duka kwanakin su ya kai. In suna da wayo su bar mana ƙasa. In ba su son zaman lafiya, mu ma ba mu son su da rai. Duka muna aiki tare da su 'yan tsaro, muna aiki tare da 'yan sanda da saura, duka muna haɗa kai.
Mun gode kuma shi gwamnan Zamfara yana ba mu taimako illa yadda ya kamata. Roƙon da muke ma jama'a su gane cewa wannan yaƙin kowa na da abin da ya kamata shi ma ya yi. Idan an ga waɗannan 'yan ta'adda a gaya muna, kada mutane kuma su yi hulɗa da su, masu kasuwanci da su, masu mai a bari. Don an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. To in mun kama ka, to kai ma kana cikin su. To kuma Allah ya so za mu samu nasara kan wannan abu.
Yanzu wannan nasara da aka samu, ko za ka iya bayyana mai saurari abubuwan da aka samu daga hannun wannan barayi kuma ɓarawo na aka kashe?
To kaga na san kana da video, zaka ga cewa ga mashushuka nan guda wajen guda 30, akwai PKT manyan bindigogi da RPG bombs da AK duk aka kama, bancin su kuma da aka kashe. Har yanzu muna nan muna bincike mu ga sauran abubuwan da aka kama a wurin. To wannan ya nuna cewa mun tashi tsaye, muna son wannan abun ya ƙare. Abun kowa ya sha wahala, isa ya isa.
Al'ummar Najeriya suna mamaki, ana yawan kashe barayin amma kullum sai ƙaruwa suke. Me yake faruwa ne?
To abin da ke faruwa, suna shigowa, kasan akwai yunwa. In akwai yunwa akwai rashin aiki da abubuwa, shi yasa muke roƙa cewa in an samu mutanen nan da suke waɗannan abubuwan a gaggaya mana dukan su sai su kawo. Kuma gwamnati, mun gode, gwamnati suna ɗaukan mataki yanzu. Ana buɗe wuraren aiki yadda za a koya ma yara kayan hannu da zai iya ba su abinci. Wannan mun samu manoma sun koma noma, an yi noma sosai, domin abinci ma, rashin abinci ma yana kawo wannan abun. To dukan mu wannan mun haɗa kai tare muna aiki. Roƙonmu yadda nake cewa kada mutane su gaji da taimakon 'yan tsaro. In an ba 'yan tsaro taimako za mu samu lafiya.
A kwanan nan su 'yan wayan 'yan ta'adda suna ta amfani da kafofin sadarwa na zamani suna aikewa da saƙonni.
Haka.
A me kuke yi domin ganin kun yi amfani da wannan dama domin wato isa gare su ta hanyar kila ko za ku faɗa da su ne ko za ku neme su ne da
Wannan aikin da muke kamar da muka samu wannan nasara ya nuna mana cewa duk wanda bai sauka ba, abin na zuwa, illa na zuwa kan shi. So maganar da muke yi yanzu su gane cewa wannan sun isa, kowa ya gaji su bari wasu.
Gaskiya ne.
Mutanen nan bari yayi bayani mu suka yi.
Da Allah ku saurara.
Idan za ku iya tsayawa mu dage da kafafuwan mu, wallahi ba su iya kare mu.
Wallahi muna yawa.
Babu wanda bai san nan hawan fangalta ma ba.
Mun sani.
Duwatsunan nan.
Mun sani.
Daga zuwa na bai sati 3 ba sai da na hana dan barawo ya leko waje.
Allah ya kare.
Idan har za mu idan hannu iya hana barawo ya yi motsi kuma in bi shi in kama shi da hannu da Kamo shi mu zo da shi.
Kuma kama da hannu. Wallahi mun sani.
Ku kalli irin wannan yawan namu.
Wallahi.
Za mu tsaya mu yaƙe su, za su muna rashin.
Kuma muna da labarin ka oga.
Kowa ya ci zuciya ta mutuwa guda ce.
Guda ce.
Wannan mutanen yanzu muka fara yaƙi.
Yanzu muka fara. Allah ya kare. Wallahi mun san.
Saboda haka ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu.
Allah ya kare.
Kuma insha Allah ina da tabbaci da yaƙini na cewa gwamnati za ta taimake mu akan wannan.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ya kare.
Insha Allah.
Allah ya kare.
Wace mu je.
Ga wani can yare ce.
Kuyo nan da shi kai, kuyo nan da wannan gawa.
Kaga kyallen shege.
Ja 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 mu sacan. An yara ƙananan maciyata. Kai zo ɗauka hanjin wannan maciyacin. Ɗaukan muna hanjin wannan maciyacin.
Ɗauki hanji ne. To ku tsaya nan, ku tsaya can ga hili nan, ga ɗan hili nan.
Ku tara su.
Ku aje su nan.
A ce ga ta Ina sauran gawawwaki?
Aje su nan. Ina waɗannan, ku jawo su. Ku jawo su.
Haska wa'ancan, haska wa'ancan, haska wa'ancan da ake zuwa da su. Tsaya daga can, tsaya daga can, ba sai ka nisa ba.
Ku kawo su na, kawo su nan.
Wannan da shi. To aje su nan. Ku yi wannan oga.
Ina sauran gawawwaki?
Iyaka su ne na kawo su ne yan
Kai koma daga can gefen ne.
To gani wani wutan ne.
Saurara ku. Kuna ji na ko? Mutanen nan ba fin ƙarfin mu suka yi ba, mai kyamara jiyo tana.
Yawa, eh wallahi gaskiya ne.
Mutanen nan ba fin
Babban jami'in soja yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza, kuma a yi mai. Sannan in an ka zo za a kai musu hari, a ɗauki waya a buga musu a ce muna nan tafi wuri kaza, su bar wurin su shige cikin duwatsu su ɓoye, sai waɗannan sojojin sun gamo yawon bankawarsu sannan su fito su ɗauki bidiyo su haska ma duniya su ce ga munan mun fi ƙarfin Waɗannan jami'an tsaron ƙasar nan, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, a dawo kuma ya tai, kuma ya tai Umar, haka aka ta yi. A ba waɗannan yara dama irin wannan Kaftin Abdullahi, akwai ire-iren su a cikin sojoji, a zakulo su Umar, a sa su gaba a eriyoyin ko kuma shiyoyin da wannan abu ya ƙici ya yi, wallahi za su daƙile shi. A ba su dama, a ba su kayan aiki.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, kai ma na san cewa za ka iya tofa albarkacin bakinka a kan wannan rahoton da ka saurara. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa kisan da aka yi wa mai gidan Bello Turji zai ƙara hargitsa Bello Turji domin ya ƙara fitowa ya ƙara farautar mutane ya ɗauki mataki. Domin kuwa ka san cewa su 'yan ta'adda idan an kashe musu mutum biyu, to su sai sun kashe mutum biyar ko kuma su kashe ma mutum 10. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke ta maganganu a kan lamarin, akan wannan bayanin da yake fita na kashe mai gidan Bello Turji. Muna fatan Allah ya sa a ci gaba da kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan masu son ganin jinin musulmi ya zuba a ƙasa, kuma hakan bai dace ba. Kuma aka sai su ringa ikirarin cewa su musulmai ne suna zubar da jinin mutum, ba san cewa babban laifi ne a addinin musulunci ba ɗan adam ya zubar da jinin ɗan uwansa ba tare da sanin abubuwan da yake wakana ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.